أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. وإلى عاد أخاهم هودا، قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره، إن أنتم إلا مفترون. يا قوم لا أسألكم عليه أجرا، إن أجري إلا على الذي فطرني، أفلا تعقلون. ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين. قالوا يا هود ما جئتنا ببينة وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك، وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك وما نحن لك بمؤمنين. إن نقول إلا اعتراك بعض آلهتنا بسوء. قال إني أشهد الله واشهدوا أني بريء مما تشركون. من دونه فكيدوني جميعا ثم لا تنظرون. إني توكلت على الله ربي وربكم، ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها، إن ربي على صراط مستقيم. فإن تولوا فقد أبلغتكم ما أرسلت به إليكم، ويستخلف ربي قوما غيركم ولا تضرونه شيئا، إن ربي على كل شيء حفيظ. ولما جاء أمرنا نجينا هودا والذين آمنوا معه برحمة منا ونجيناهم من عذاب غليظ. وتلك عاد جحدوا بآيات ربهم وعصوا رسله واتبعوا أمر كل جبار عنيد. وأتبعوا في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة، ألا إن عادا كفروا ربهم، ألا بعدا لعاد قوم هود.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد, السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara haɗuwarmu a markaz Ahadu Sunna wal Jama'a wanda ke ungwal Karkada a birnin Damagaram, Jamhuriyar Nijar. Yau muna Litinin 17 ga wata na Ramadan, hijira shekara 1446, wanda ya dace da 17 ga watan uku 2025. A jiya mun tsaya muna cikin Suratul Fajar, mun tsaya aya ta 5. Yau insha Allah za mu tashi aya ta 6. Kayan nan tambayar ta biyo baya, ganin bayani da na yi na fassara walayalin ashar da maganar dare ko kwanaki 10 na watan Zulhijja. Sabin da biyu ba dam na yi magana a ran nan ma akan magana masu cewa daren 10 na ƙarshe na Ramadan, ganin an ambaci wannan kwanaki na 10 na ƙarshe kuma an ce layalin ashar. Wannan tafsirin da na yi wanda na bayani kan shi shine tafsirin jamhur, wanda kuma suna ga shi ne yake da wata ruwaya wadda take tabba ruwaya da muka ta Imam Bukhari, hadisin Abdullah bin Abbas, na babu wasu kwanaki guda 10 da Allah ya san aikin alkhairi kamar wa'annan kwanaki, kuma da cewa kamar da Imam wannan Imam Shaukani, haka dai malamai masu tafsir ga cewa a cikin kalamul Arab sukan ɗauki yawan ko layl da dukan ana nihin ko ne iya ɗauka, dan ce layalin bai tura ce yawan an taɓa gari a ciki babu wani a ciki. Wannan iya cikin abin da ya sa tafsirin jamhur shine maganar cewa wa layalin ashar shine kwanaki 10 na watan Zulhijja. Akwai masu ganin cewa daren 10 na Lailatul Qadar na Ramadan, amma wannan babu nasi karar kan gaskiya magana, duk da Ibn Kasir ya kawo magana, mace magana mafi kai mai hujja ita ce magana farko ta cewa kwanaki 10 na watan Zulhijja, duk da Usaimin na ga shi ya karkata wajen ɓangaren kwanaki 10 na watan na ƙarshen Ramadan. Allahu a'lam. Shi da ala kulli halin ko ne dai wannan an san dai irin abin da yake cikin wannan, amma ka ɗauki kwanaki 10 na watan Zulhijja ko kwanaki 10 na watan Ramadan dai ko ne kwanaki masu alkhairi. Illa bayani karara na dalilin neman kwanaki itikafi da ake a ƙarshen 10 na Ramadan, kowa san dalilin a hili karara neman wannan dare guda ne. Ana ba ne a hili gaskiya magana. Shi ko wannan dare ne, shi ko an ce gaba ɗaya kwanaki ne, wannan kwanaki ne guda 10 duka Allah ke magana. Allah zai ba da duka kwanakin guda 10 gaba ɗaya ake magana, ba kwana ɗaya ba ko dare guda ba. Wancan shi muka ɗauka tafsirin jamhur, dare 10 ana ni kwanaki 10 na watan Zulhijja, ƙarshen wancan ruwa ta Abdullah bin Abbas wadda Imam Bukhari ya rubuto. Allahu a'lam. Sai a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi'ad.
ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد.
Na'am. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi'ad irama dhati al'imad. A wannan aya muna ji dai a hilikar Allah iya cewa shin baka gaba nan ce ruya kalbiya, ba wai cewa ba ya gani ne, an san kuma abu ne wanda ya huce. Iya cikin tsari na ba da labarin magana a baka wani labarin kamar abin kana gani a gabanka, duk da baka nan aka yi, amma abin a sama abin gaba abin a gabanka. Shin baka gaba yanda Ubangijinka ya yi da Adawa? Ya ce irama zatul imad. Nan tafsiri bi malamai ke mata akan masu fassara gari, ana nihin garin wanda yake da gine-gine na musamman, ginin da babu irin shi, ko kuwa ƙabila ce ta Adawa, iyalan Iram baban Ad.
Wanda wannan tafsirin na cewa ana nihin kabila ce muke magana yanzu, ba gari ba. Mai gari a cikin magana wa'azi, mai gari a cikin magana kangare mu Allah. Magana ce ake ta kabilar Adawa. Wanda wannan kamar yadda malamai masu tahqiqi masalar irin su Ibn Kasir, su Imam Shawkani, duka malamai da masu bin ko rage ko ture kwashe-kwashe, suka ce wannan maganganu masu fassara tafsirin cewa gari ne, ƙarƙashin wannan an yi khurafat, tatsuniyoyi, an dangana ga musulunci ko ga Allah ma wasu ababe wanda babu su, wanda ake fassara wannan aya da su. Fassara wani gari na musamman na Adawa, Adal Ula, ba Adal Ula, wani gari ne wanda wani mai suna Iram ya gina a duniya, babu gari kamar shi. Wannan daga abubuwan sana a rubuce cikin tafsirin malamai masu kwashe-kwashe wanda ba su tashi magana da yawa, kwari magana a rubuce, ka a rubuce da gari kamar abu ne wanda yake a rubuce, amma kwashe-kwashe ne. An ce cikin Isra'iliya da Ibn suke cewa ƙarce ne, ƙarya ce kun ta Yahudawa, malaman suka so kowa musulmi suka ɗauka, amma ta duk khurafat ne, mata kamar ta tsindiya ce gurin ba su da tushe ko mai kyau, ba madogara. Wai menene abin da ya shahara kan maganar? In ba su karanta masu labaru na wa'azi da ake na da tilmi sun ji labarinsu ko wa'azi na kwashe-kwashe. Wai wani ne mai kuɗi ya yi dukiya, ya tara komai, ce shi ma zai gidan aljanna ɗin tashi, zai aljanna irin tashi. Shi ne wani mai kuɗi na ba taɓa kuɗi ne ba, ya zo ya sa aka yi gidaje na azurfa da zinariya, duk inda ake siffa aljanna, ya zo irin wani gidan gaba ɗaya, ya gari guda na aljanna, shi ma tashi ta duniya yi. Wannan haka wa aka yi garin sun zo shiga ne sai aka halakar da su gaba ɗaya. To wannan garin wai shi ma ɓangaren iya ɓangaren wata aljanna ce a duniya, amma ba kowa ba ke ganin ta. Har aka dangana ma wani Abdullahi bin Qalaba, wani cikin lokacin Mu'awiya, wai a kisan lokacin Mu'awiya wani ya je ya yawo da raƙumin shi ya bace, ya je ya ga wannan aljanna, ya shiga ya yawo ya yawo a kisan da a rubuce, wani mai karanta kisoshin wannan da ya zo ya gaya Mu'awiya, aka je a gani ta bace. To aka ci da wannan aljanna tana yawo ko a Syria kai ko a Damascus, tana yawo, yawo take a duniya aljanna. Sai a ganta ana ganta ana, amma tana nan. An ce duk wannan tatsuniya ce. Shine Imam Ibn Kasir da kawai Shaukani ke cewa to wannan in ma magana ta tabbata ga wani makauye wannan da gani, to ce in ma su ne ya gobe da hankali ne ga wani abin shi da wani yamu makariya ce, ba da aka da babu wannan magana ba shi da mai gurin. Amma an kwaso an rubuta mutane da kamar gaske, shirme ne, ba gaskiya ba ne, babu wani aljanna da wani mai irin wani su faɗa wani. Wai shi za su suke kullum suna neman arziki a cikin ƙasa, ko ka dace da wannan garin an ga shi kenan, yau an ce gidajen zinari da azurwa an ƙare ka samu aka samu, amma ina suke ƙasa ta samu a ta arziki da duk kwashe-kwashe ne. Kama magaji ko a je a nan kullum kwashe-kwashe ne kullum na aka ce Isra'iliyat na malaman ahlul kitab suka sa musulmi, ba gaskiya ba ne ba. Ƙwarai bin gaskiya magana kanta ta Imam Shaukani sun tabbatar da kun labaru na ƙarya, amma sun yawo cikin musulmi. Almuhimmi ne muna magana da yanzu Adawa, shi tafsirin ba Adawa. Allah yake cewa shin baka ga ba yanda Allah ya da Adawa, iyalan Iram, zatul imad? Adawa wani kabila ce masu manyan manyan jiki. Kowa san Adawa, abin da nasin Qur'ani da sunna da bayanai abin da ke na hakika, Allah ba su jikin da bai ba kowa ba. Hasan alfahari man ashada minna quwwa wa akthara amwala, wahim kahi da dukiya, don abin Allah ba su. Ta gaske ne, hakika Allah ba wani kabila ta Adawa bamban jiki, gaggatan jiki sama da sauran halittu, sauran kabilu, wannan Allah ya kana. Amma ba yanda ake ba labarin wancan ba, wai akwai mai zara'i ɗari nawa, wani za shi wai gari guda, wai wa yan garin wutsari, wai shi ke na gama da su, wai wutsari zai wajen girman shi ya zo garin kukurin in tsirri wai yaƙi ne sai ya kashe da wutsarin shi. Don abu yana rubuta dogo ne, hadda wani wadda iwaja, hadda abu iwaja, wai iwaja shi kaɗai ma ke zuwa gari ko ya je ga makarantar kawai kuma ya musu wutsari ko shi ke na gari. Zuwan garin ne ce a sa cikin addini ba gaskiya ba ne, magaji su ba gaskiya ba ne gaskiya. Don abu sabu kasu sun yawo ne suna kan mutane, kasan ba gaskiya ba ne gurin, ba gaskiya ba ne ba. Me kamar da malamai ke cewa ƙarya magana iwaja, abin da ke ruwa ingantatta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar labari asali Adam Allah ya halicce shi a 60 zira'an. Wannan ruwa ce ingantatta qat'iyyar, ba wani magana a kanta. Allah ya halicci Adam zira'i 60. Tun daga Adam Annabi ce kullum sai dai a yi ƙasa da haka, babu wanda ya huce wannan. Ba wanda ce mai ya kai zira'i 100 nawa, wa Annabi Musa alaihi salam wanda ya je ya kasu Musa je ya wai suka zo suka hoto, wannan ke hoto, ya waje hoto, da ya hoto Musa wai tsawon Musa zira'i 10, sandan Musa zira'i 10, Musa ya bar zira'i 10, amma iya bakin ugu yi waja. Eh, to na yi abu ba sai aka sa cikin musulmi ba gaskiya ba ne ba. Wai waja ku shi abin wai da aka rubu fana ma matash ɗaukan ta yi hannu. Shi bai halaka na ɗaya ruwan dufa bai halaka ba, ruwan dufa bai halaka shi ba kuma kawuri. Amma kenan gagara ya gagara Allah ne ba Allah ba na barin kowa halaka ba da cikin jirgi nasin Qur'ani, amma an ce wai shi bai halaka ba, aka yi dufa gaba da iyalan daren shi, wai matan haka ya daga ta shi yana ma ruwan bakin ko bakin kuma shi ruwan da aka yi, kuma matan tana haka haka daga ta kare ruwa. Wai shi ne mana suka wata kisa wai wanda aka kare ruwan. Duk da kisa ta zama ta kwashe kwashe a sa cikin musulunci gaskiya bai da tushe. Babu wani wannan kisa shirme ce, babu wanda yake waƙa ruwan dufa na ruwan bakin gwiwa shi, duk kisa ce mara tushe kuran ta tsiniyoyi ne kuran Isra'iliya ta kuran gaskiya magana. Mu dai muna ba labarin adawa, Allah ya ba labarin, Allah ya ba labarin adawa. Kwana dare 8 da wuni 8, kwana dare 7 da wuni 8 aka yi ana ina ta kenan misali a wara yau wuni yau ko misali muna yau Litinin ko a ida na Talata, an ci an fara ladi aka ida, aka ida na an ida an fara ladi aka sabudu aka ladi aka ida ladi mai zawa shi ne aka ce kwana wuni dare 7 wuni 8 aka ida yanta wuni 8 a fara misali yau kuma ranar ta yau haka ida ta misali kin an yi wuni 8 ana yanta. To wani iska da ita Allah gama su. Allah ce fatara alqawma fiha sar'a, zaka ga wayannan mutane na adawa a cikin aide kamar wani kututturen dabino ga waƙatu a aide. Allah ka ce mana fa hal tara lahum min baqiya, kaga sauran wa'annan adawa akwai sauran halittun adawa babu su, Allah ya su. Kullun nan labarin adawa baka ga yanda Ubangijinka ya da adawa iyalan Iram zatul imad, wannan kabila mai babban ciki, shi ne nan babban ciki da Allah musu. He Allah ce allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Kaji wannan kabila ba gari ba, kabila muke fasa shi tafsiri ne na kware. Wannan kabila Allah bai yi wata halitta mai girma a cikin garuruwa kamar ta. A zamanin su suna halittu mai masu Allah ya musu halitta mai girman jiki da ƙarfi da komi. Dutse za su ɗauka katon dutse, ka hawaye, ka hawaye, ka hawaye shiga. Wanda san har yanzu akwai sauran gidajen wanda ya nan ina ga cikin Oman ne, cikin Oman zaka akwai gidajen wanda daga baya ma sai mun ga yawan wajen abin tarihi ya wuce, sai wajen mil wisan wani abu ma aka gano irin gidajen mil wisan wani abu. Garin wuraren garin ya zama kamar sahara a sama, kuma ta gari a sama ba. Amma a tarihi an san akwai kabila a nan mai suna ta adawa da aka nan. Amma da iko Allah abin ya baka mamaki in garuruwan an ga gidajen nasu dutse ne kun za su suke kurin. To illa yan uwa, duk wannan wani kangarewa Allah ce ba dan sun kase ba. Suna ga su a da sun yi wannan ƙarfi da Allah ba su na a sassake dutse a yi gida a zamana, a yi ɗan zamana a yi gida. Ɗan ka diba yanzu hikimar ni'imar da Allah ba wannan al'umma. Ka je Saudiya, muka yawon duniya ma. Da Allah ka je ka ga dutse, ba dutse irin wannan dutsen karkada wannan kamar ƙasa ƙasa. Dutse ga sai wanda yake wani dutse mai kwari Saudiya, sai Saudiya garin maka gani. Amma ka ga yau ɗan adam da Allah ba mu dama za a shiga ciki a yi autoroute, a yi hanya a leratur. Dutse ne akwai mai kilo 3, kilo 7, kilo 7. Suna magana sun yi ɗan gidansu, sun zama na wasu daga sun sai kowa duniya. Allah wani al'umma hikima, Allah wani ta wani tsari daban da Allah wani al'umma wata ni'ima ce Allah ba wani al'umma. Dutsen suna ga su sun gida authority zai hanya a leratur ko ce ko mata gaba na wata a cikin dutsen kuma. Wannan kenan mutum wani abu ni'ima bai kasa bai kamata kan gare mu Allah ta ce kai kaza ne. A Allah ya baka ni'ima kuma dan jarabe ka ne kullum. Ba dan wani abu ne wanda kai kowa, a Allah ne baka ni'ima kuma dan jarabe ka ne. Kenan ba wani abu ne ba abun a zo a gani ba ne wanda suka sun kai sukan gare mu Allah dan wani kai da Allah ba su. A ta garuruwan suna nan zaka cikin Oman zaka ga a wancan zamanin a inda ba su kayan aiki da hannu suka aiki, sun aiki da hannu shi suke ji su abun babu kamar su, suke alfahari a duniya. Sai Allah ga masa da iska gurin da iska Allah ga masa su. Yace allati wannan kabila allati lam yukhlaq mithluha fi bilad, ba ai ba halitta irin ta cikin garuruwa.
Wa Thamud alladhina jabu sakhara.
وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب.
Allah ya ce wa Thamud alladhina jabu sakhara bil wad. Bayan labarin Adawa, dole wasu kabilu ne masu ji isa da kai Allah gama da su. Mun ji labarin Adawa, kuma Allah ce akwai Samudawa alladhina jabu sakhara bil wad, wanda suka riƙa sassaka sakhara, dutse wannan wanda ke da kwari wannan ba kasa wannan ba, sakhara katon dutse da kwarin wannan saka saka su gida ciki bil wad, a wurin kwari ne sananne, Wadil Qura wadi sananne ne. Yau a Saudiya an kaji in a ce misali masu zuwa yawon ziyara yau a iya nan garin na kwanaki bara ne a hajjin bara wasu wannan sun ta yi sun gudu ma nan abin su wannan su Yalwa Mansur Yalwa da su Disna sun je garuruwan kuma a hili ga sunan duka ko da suna shiga gashi nan kaman garin yanzu ma kai magana za a magana komi yana da gidajen da komi da kawo suna nan garin. Gari ne amma cikin dutse ne kullum dutse ne ba na barke wannan laka birgi ko a ce lalace ya a dutse cikin dutse ne suka gidajen su, gidaje ne cikin duwatsu aka saka aka gyara a yi ciki da baranda da komi da taga da komi suna nan kuma har suna nan kurin tsawa aka yi Allah ya halakar da su garin iya nan kamar gaje kai sallama za a amsa komi tsabiya nan har da rijiyarsu da komi nan. Suna ta Samudawa ba suka yi sassaƙa manyan duwatsu a wannan kwarin Alwad, wanda cewa Allah subhanahu wataala su kuma ba magana ba ta iska, a su zama guda tsawa ce guda kurin tsawa ce guda tak sai ga san gaba ɗaya sai zama hamidin sai ga san duka abuwa da mamaci sai masu imani kuma ba abin da ya same su. Wa Fir'auna dal autad, haka labarin Fir'auna, ai ce Fir'auna mai turakuna nan imma ana magana cewa turakuna da yake yi a yi tirke-tirke da a ɗari mutane musu azaba, ko ana kan zil autad wanda mulkin shi ya kama ƙasa, wanda mulkin shi ya kama ƙasa ta kowane ɓangare kenan ya zamna da aka ce da kanshi mulki ne zamnan ne. Duka wa'annan da aka ba mu labari allazina taqaw fil bilad, wa'annan sun shishigi da Adawan da Samudawan da shi Fir'auna duk sun shishigi a cikin garuruwa daban-daban, kowa da inda yake. Adawa garinsu daban, Samudawa nasu daban, shi ma fir'auna shi daban. Sun ce Adawa yanki da namu ce na Yaman ko Oman a yau, su Adawa cikin Saudiya yau, daga Saudiya hanyar Tabuk, hanyar Tabuk ne garin yake, daga mutum da san daga Madina zawa Jidda hanyar waccan. A taƙaice ne cikin Saudiya yake can ɓangaren arewa maso yamma. Gari ne iya nan yanzu ma iya nan haka shi na Fir'auna iya nan a Afirka a ƙasar Masar. Dole labarin su iya nan ba labari ba ne ba kurin a takarda wuce, suna nan za a kai ka asakin a gwada maka da labarin su da komi. Duk wannan sun yi shishigi ne a cikin garuruwa na Allah. Fa akasaru fiha da fasad, sun yi banna mai yawan gaske, kowa mabannaci ne. Fa sabba alaihim rabbuka sawta azab, Ubangijinka Allah ya zuba musu ruwan an ce bulalar azaba. Na ce karɓi labar suna kiran sauta kaza da ake wa mana an fafata mutum ya sha kashi, to da Allah da wurin azaba ce an mai kashin azaba, mana Allah ya bulala su bulala ta azaba. Kuma ba a kare ba, inna rabbaka labil mirsad.
إن ربك لبالمرصاد.
Yace wannan duka azaba ce ta duniya aka ma Adawa, aka ma Samudawa, aka ma Fir'aun da jama'a shi. An kare ba kare ba, Ubangiji kuma iya nan iya jira, iya madakata, mana iya jiran kuma wancan azaba ta la abada ta kiyama. Eh, wannan ta duniya ce kuma Allah iya jira, iya jiran su a ranar gamuwa tabbas. Ya Allah ci gaba.
فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن.
وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما.
Na'am. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. Wannan ɗabi'a ɗan adam ce. Ya ce jinsi na mutum idan Allah mai jarrabawa fa'akaramahu wa na'ama, ya karrama shi, ya ba shi ni'ima. Kasan mu aka ce bala'i a nan mukurin bala'i mu a wani a wani bin kuma sharrar khair fitna, an ce bala'i a baka abin a jarabe ka. Eh, jarraba ka ne Allah ya yi gaba ka da arziki dan ya jarabe ka. Kamar da Suleiman ne lokacin da ya ahada ya nemi mai ya tabi arsha kabla ya tun musulmin qala fi min jin ana taka bi qabla an taqum maqamakum wa qala allazi inda ilu min alkitab ana taka bi qabla an tada laka tarfuk falamma ra'a musaqara indahu qala hadha min fadl rabbi liyabluwani ashkuru ma akfur. Ko Suleiman iya hada shi lokacin kissa ta doguwa ta Bilqis. Sai Suleiman yanzu bayan an kame labarin Bilqis tana da wani gadon sarauta mai girman gaske mai abin mamaki, sai Suleiman yake so ya gwada mata isa mulkin ta ƙarami ne akan nashi. Sai yake tambaya a fada shi da Allah ba shi komi ga aljanu da komi ga sana. Sai ya ce yi waye zai zo min da gadon nata kayan su zo, kowa ya kawo kwarewar shi. Fada ce ta Annabi Suleiman, waye zai iya kawo su? An ce suna zawa, sun kamo hanya suna zawa su Bilkis da jama'ata sun bar gadon a gida, amma ake so gadon ya riga su zawa fada Suleiman gadon ta. Yanzu sai ki tambaya fada wane ne zai iya, kowa kawo ƙwarewar shi. Sai Allah ta kalla fitu min jin, can wani ƙwararre tsagera cikin aljanu. Allah ta fitu min jin, Allah fitu min jin, ana atika fi qabla tukun maka, zan zo ma da shi kahin ka tashi daga zaman ka na fada. Ni alai da qawiyu amin, kuma ni ce ni alai da qawiyu amin, ina da ƙarfin kawo shi, kuma ina da amana kai dan ban taba abin da ke cikin shi, dan gado ne mai abin arziki da yawa. Wannan ana ga akwai ɗan matsala shi can wani da inda ino min kitab ko can shi ko iya wani a tsere sun ismul azam ita Suleiman ni zan kama shi ka kibta ido kun ba hira mace ba, ana hira kurin sai ga kai daga dogon shi fa lamar musakar inda sai ga gada a gaban shi ba na wani za a yi wa ga gadan kun an kare kai me za ka kawo kana tashi kana ga abu a gashi a gaban ka gurin. Shi Suleiman da dibo zai gana a gaban shi ya ce hada min fadl rabbi da ya buluwani aka fara musu wannan wata falata sama Allah wani amma ya ce fadala ta Ubangiji wannan kina Allah wannan abu da a gaban shi wata fadala ta Allah ita ne ya buluwani dan ya jarabe ni kaga dan ya jarabe ni zan kawo ce ko zan gode ma Allah. Kenan maganar Allah ya baka wani abun a zo a gani arziki ne iko ne duk wata ni'ima ta Allah ya baka amma dan ya jarabe ka ne shi ne ibtila'i ba kullum ta bala'i ba wasu kullum mu abu ne ko bala'i arziki da baka amma jarraba ce a baka rashin lafiya jarrabawa ce. Shi ne Allah ta to shi halin ɗan adam bai san da haka ba, bai san ma Allah ba haka bai bai san ma Allah ba da ya baka arziki ba ne ba, ko ya baka wani kuɗi ko ya baka lafiya ce san ka ne yake a'a. To shi ne Allah ke wannan labarin halin wannan ɗan adam. Fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu, halin mutum in Allah mai jarrabawa ya karrama shi wannan amma ya bashi ni'ima fa yaqulu rabbi akram, zai a Ubangiji na karrama ni, haka ya ce Ubangiji ya karrama ni, ya ban dukiya ya ban kaza, haka yake ji. Yace wa amma idza mabtalahu fa qadara alaihi rizqahu fa yaqulu rabbi ahana. Amma in ya sami kishiyar haka ba arziki ba ne ba, Allah bai wata jarrabawa aka matse mai abun dukkan a ɗora tukunya babu da bashi ba kuɗin magani problem kai ba ka na yaro yaro ya ma kuka ba abinci a gida, eh ka zo yaro ya kuka bici ba wannan ka tabai masa gidaje kai ya sani ba ya baka gida ba sani ba, eh ka zo gida babu kuma yaro iya ƙwarin wani makuci ba san bai hankali ya kuka to mama to Babu tuwon wallahi a kawo babu. Allah kiyaye. Yace kenan he tsammanin to idan ya samu kunci haka sai ya ce Ubangiji ya wulaka, he ga kamar Allah ya wulakanta shi, Allah ya wulakanta shi zai gani. To wannan abin guda biyu, cewa in aka baka, aka ma jarrabawa ta karramawa da ni'ima, ka ce Allah san ka ne ya karrama ka, ko Allah kunta ma abin hannunka ka ce ya tsane ka ne bai san ka ne, kalla. Allah tsawatarwa game da wani abin duk ba haka ba ne, ba haka ba ne. Allah kan ba bawa arziki ba dan iya san shi ba, ya baka iko ba dan iya san, ya baka duk wata ni'ima. Kuma Allah zai iya gama ka da bala'i na matsala ta rayuwa kuma san kamar yake. Dan manzala yake cewa ashar nasab bala al-anbiya summa amsal, summa amsal fal amsal. Annabi ce ma wanda suka yi ma aka yi jarrabawa, annabi ce annabawa kuma suka kusa da annabawa masu biyo musu. A tarwa annabi ke cewa yubtala mana bi qadar imani, ana jarraba mutum gwargwadon imani shi. Kenan jarrabawa Allah ya jarraba bawa da wata matsala ba shi ba ne ba alama Allah bai san Allah wai Allah tsane shi ne. Na akwai matsalar mutane so da suka ma mutane hukunci kuma hukunci kai kuskure. Misali wani bawan Allah ne iya mai hali ne, kuna he kare gan shi ya zo ba abun hawa a ƙaho mai yawo, in ya buga ya buga abin ya lalace gaba ɗaya. Za a ce wani hawa ya taɓa Allah ne, ko bai ba da zakani ko wane kaza kaza aka mai jita jita, wai ga maka wa ga ka baka ce wai ga maka dan Allah iya jira iya wallahi ne Allah alam iya wallahi ne Allah jira ko iya haka kurin Allah jarabe shi ba abin da ya ma Allah, kurin Allah zai gani me zai yi. Amma kai ka ce wa kaza ya ma Allah, wani matsala ce. Kuma kana ma Allah ƙarya ne, kana magana sunan Allah da kan ƙarya, wa ga maka Allah ya maka kaza, Allah bai kaza, wa ga maka wannan shiga shigula ce Allah ba a wa Allah haka nan. Zan ta cikin wata jarrabawa kaka mai kake hukunci kai shi ya san kanshi dan hawa na yake tuba Allah kanshi Allah iya ba abin da yake kurin Allah ya mana jarrabawa kurin zai jarrabe shi. Mu ga nan Suleiman annabi Allah ne, Allah mai jarraba da mulki da ba ko irin shi ba, mulki duniya ba ko shi ba a tashin kiyama ba mu mulkin Suleiman. Daga na magana da zinariya ka a kwanta wane ne zai za a kwanta a yayi daki ginin zinariya ga gaba ɗaya, ko ina za a kwaso ta a cikin ruwa, ko ina za a kwaso ta lokaci guda a kwaso ta abin da ka so a mishi. Ba magana wace ta dan ruguntun zinariya sa dan akwanta ana aiki ko kai wanda ba haka ba ne ba. Shi ya wuce wannan zinariya lulu tabartati shi ya wuce wannan Suleiman. Amma ci jarabawa ce kuma annabi Allah ne, kuma ci jarabawa ce ga annabin Allah Ayyub ko shi annabi Allah ne ko, amma Allah mai jarabawa da matsala shi kuma ba lahiya, kuɗin sun kare dai suka mutu. Shikenan mai kuɗi ne ko sani a tare shi annabi Ayyub mai kuɗi ne, mai fami ne, mai iyalai ne. Allah kashi ɗaya duk sun mutu gaba ɗaya, dukiya ta kare, talauci ba bar shi ba, lahiya aka ɗauki hatta kai aka kyamai ba ma ba sun zama da shi don iya wari ba sun zama da shi, aka keɓance shi a cikin gari saboda abin ya kai gaya bisa da ce ba ta wari ba, shi dai iya da matsala ƙwarai rashin lahiya tabbatatta. Aka duk wasu abu kai suka yawarce mishi har matan da suka rabu da shi ɗaya ta saura. Wadda kuma wani tarihi da ake cewa wata mace ce wadda babanta annabi, kakanta annabi, yayanta annabawa, irin wannan ce mijinta ɗanta annabi. Yayin da mata ce ake danganawa kisa Ibnu Kasir ta inda kisa ta tabbata akwai Ulayya ko Ilayya diya annabi Ayyub, diya Annabi Yusuf. An ce ita ce matar annabi Ayyub. A tarihin suke cewa wani mata ita ce, mata ce mata annabi Ayyub ce, kuma ta ahida Zulkifil. Ma ta maka a rubuce haka da rubuce ma ta maka tarihin haka da rubuce Ilayya ko Ulayya ya annabi Ayyub ce, ganin babanta kaga annabi kai ya annabi Ayyub ce ko babanta annabi ne, kakanta annabi Isa ko baban kakan kakanta ma Ibrahim annabi ne, in abi ya tabbata ko kuma ga wanta Annabi Yusuf annabawa. Duk kissar an ce ai wanta annabawa, inda masu ɗaukan kissar ɗan wasu annabawa ne su suke kawo kissar su ce ɗan wanta annabawa ne, ganin kuma su abu da ke tabbatacce abu sahihi ɗan wasu ba annabawa ne ba, ɗan wasu kurin wasu mutane ne ɗan uwan ɗayan Yaƙubu su yi laifi sun tuba Allah gafarta musu. Magana tabbatatta kenan cewa annabawa ne ba tabbata ba, ya saba ma nasi, ya saba ma matsayin annabawa ma a ce annabawa sun yi ƙarya, sun yi yaudara, sun nemi kisa, dole ɗan wasu ba ka suka yi, sun ci amana ta uban ko sun yi ƙarya, sun nemi kisa, Duk abubuwan a ce annaba sai ce annaba kai da mutum daga baya gyara, da mutum banza ne ya tuba gyara, annaba ba ka ba ne ba. Annaba da mutum, annabi da annabi da mutum farko wani ƙwarai ne annabi Allah. Annaba Allah bisa da gaba su koma sama, za su na duniya su koma na ƙwarai, ba annaba ne. To ƴan wasu ƴan uwan Yusuf ne, ɗiyan Yaqub, sun yi laifi kuma sun tuba, Allah ya gafarta musu, kuma shikenan. Akwai al-asbat, al-asbat kabila ce cikin ɗiyan Yaqub, akwai annaba tabbas. Amma wanda ƴan wasu ba annabawa ne ba. To masu kawo cikin kisa ce su ce kenan ƴan uwanta yayin ta annabawa ne, aka ɗauka kenan ƴan wasu annabawa ne. Ta wannan matar da matar annabi Ayub, ita ake ba wannan tarihi. Ita ake ba wannan tarihi wanda babanta annabi, kakanta annabi, ɗanta annabi, mijinta annabi, duk ita ce da taƙaice dai abu ya tabbata kamar da Ibn Kasir ke cewa, Allahu a'lam. Kenan dai wannan mata ita kanta ita saura. An ce ayin sauran abokai guda biyu cikin abokan shi, kai su ma ƙarshe suka ce anya kuwa wani suke hira, anya Ayuba wani abu ya ba Allah ba, Allah kama shi. Su ma su kuma sai su kuma magana suna ga kamun Allah wani abu ne ma Allah. A taƙaice malamin mu dai gurin wannan ayoyin duka wannan annaba duka wannan Allah ya karantar da mu ne cewa jarrabawa ga bawa ba ta baka hukuncin wannan bawa a wajen Allah. Da mai cewa bashi ni'ima yayi, karama shi san ka ne yake, karama kana Allah yi, ko da bai baka ba wala ka ne Allah ta kalla duk baka. Allah iya ibada, iya ibada arziki ga kawuri ga mai imani. Wani ayi Allah. Iya ibada, iya jarrabawa mai imani, haka mara imani. Ke duk abin guda biyu ba a kiyasi tsakanin Allah da bayin shi a taƙaice. Ba a kiyasin alakar Allah da bayi da arziki ko talauci ko lafiya ko rashin lafiya. Ko ne ba naka wani ba. Baka kiyasi da su. Allah ne abin da ya so da bayin shi. Eh, baka mai hukunci kace da ba shi arziki san shi yake, talauci bai san shi ne ba, haka ba ne ba. Abu ne ya ta kalla. Yace sai Allah yake da wani halin mutane bayan ya tsawatarwa akan wancan ɗabi'a. Eh, ne na kalla balla tukrimuna latim. Allah ka wani hali mara kyau na mutane ce ku dai mutane ba kwa karrama maraya. Balla tukrimuna latim. Ne wa menene nan Allah ya zarge su, ya zargi mutane da rashin karrama maraya. Kenan maraya abin karramawa ne. Magana kenan. A wani kamata a karrama, a bashi kima, a kula da shi maraya. Ka kana kai zaba ka iya kai maka bari. Sai annabi ƙwarai yake magana, yake ji annabi cewa Allah ina roƙonka har ja laka bi haqqi da'ifin, Allah ina roƙonka ka kama akan mutum guda masu rauni guda biyu da mata da marayu, mu shiga haƙƙin su. Annabi sallallahu alaihi cewa duk wanda mai so, annabi ce mai so ya samu wurin sayin zuciya ya sha kan maraya. Sha kan maraya ma ya baka sayin zuciya ne mace. Amma wata ruwa ta kawo akwai mu sha kan shi ka bashi wani abu. Eh, ka bashi sadaka. Akwai ruwa ta kawo, eh, ka sha kan shi kuma kamar alheri. Kware haka na mace mai san wani ya cikin nan wani lakani ne, wani fa'ida ce mai sa mutum mai san Allah ya mai san sanyin zuciya, samu hutun zuciya, sakina. Ka samu maraya a shafa kan shi, ka bashi sadaka ita yi. Wannan wata fa'ida ce da ta musamman ruwa ta inganta kan haka. Yace ba sa karama maraya, wala tahadduna ala ta'amul miskin, kuma haka ba sa kwadaitarwa wajen ciyar da miskini. Kenan bisu ba da kun ba sa sa a ba da. Wa ta'kuluna turatha akalan lamma, dukiyar da aka bar ta marayu ma kuna cin dukiyar marayu ci na tarawa ba na buƙata ba. Dan wa menene Allah subhanahu wa ta'ala, Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ba da ya ba da dama ga wanda yake riƙe da maraya. Kana riƙe da maraya kai talaka ne, kuma marayan kai kake riƙe shi. Tun Allah ya ce man kana faqiran falyakul bil ma'ruf, man kana faqiran, wanda yake talaka ne ya ci bil ma'ruf. Kenan ana iya gamawa a mai gida a ci daidai gurgudu. Amma haka kur Allah mana kashe, innal ladzina yakuluna amwalal yatama zulman inma yakuluna fi butunihim naran sayaslu sa'ira. Allah ce wanda suke cin dukiyar marayu akan zalunci, kai ba kan kaida ba. Ce innama ya'kuluna fi butunihim nara, kamar kana cin wuta ne a gaban ka a cikin, kana cin wuta a cikin gani. Duk cin dukiyar maraya kamar kana cin wuta ne a cikin cikinka. Kuma gobe kiyama Allah alƙawarin shiga gidan wuta. Kaga nan a hattara yan uwa da cin dukiyar maraya. Yan wani akwai hanyoyi na cin dukiyar maraya aka ba ka ba. Mu yan wannan al'adun idan mutum ya mutu ana ɗauko abincin shi a buɗe mangaza, a ɗauko hatsi ko shinkafa. Akwai wani al'adun ma'ana kuɗi a ɗauko, a cewa a ɗauko a mai da nashi, a ɗauko kuɗi a zo a yi gumba, a yi kunu, a yi waye, a yi tuwo, Ai sati ana ci. Ai sati. Eh, sai sati suna ci. Ta talaka ne an ce kwana uku an watsi, talaka ne ba komai a gida. An ga ne da wani abu ya sati wannan kuma ake sabke ta. Wani ya mai da nan ne wani cin tuwon sai cin tuwon rana, cin tuwon dare. Wallahi akwai wanda akwai da suke nan. A mai da kullum ya zama wani cin tuwo. To kaga nan kaga a fakace kaci duke maraya. A huddo ƙofa ku malamai da 'yan kallo a raba a bashi ka guda a baka lafiya duka cike baka ci mutum har lafiya kin ne. Eh, ya ci ga baka lafiya. Haka ake aka sa raman haka ake rawa habba haka yake habba haka yake. Wasu envelope, wasu a hannu ma wani shi wani lafiyar bai haka ake raba ko a samu ne. To kai ga nan ka ci haram. Ka ci wuta ta take maraji. Akwai wasu dabara da ba za ci to wanda aka kawo a raba wanda aka kawo ka dawo maka da baka ci wutar ba amma dai kaga akwai hadari dan kai ba san wanne yake ne dan tabbas ana haka nan ɗauko ake nan macen abincin da nan a shi za a fara a yi horau horau a fara abincin da abincin gidan mangaza da ɗauko za mutum ya mutu in a mangaza ce an ƙare an rihe da kurum ka a buɗe ta duk abin da yake aka ɗauko biyan shi biya aka ɗauko to duk da na kuma babban ne a cikin gadon shi take. In mutum ya mutu ya bar dukiya in biya ɗauka kuɗin shi to in akwai ɗiya manya ko mata su suka sa ko in nan aka ba su ya da sai wancan an ba ta jika 10 ko jika 20 a kuɗin ta kwantikin ta ne. Ba haka za ta a kwantikin ta ne duk da masa in ɗiya ne manya ku huɗu kuɗin to ku a kwantikin kuɗi aka zarban gado wannan ya zo ƙarami bit ɗan akwai hanyoyi da yawa na cin dukiyar maraya. To shi Allah ce duk mai cin dukiyar maraya to iya cin wuta ne a cikin shi kuma gobe kiyama zai shiga gidan sa'ira. Allah kiyaye. Na shikin Allah ya zarge su ya zargi mutane akan rashin kulawa da marayu da cin dukiyar marayu ci na tarawa. Ya ce wa tuhibbuna al-mal hubban jamma kuma mutane wata mugun ɗabi'a kuna san dukiya so mai yawa san tarawa kur sheke sa haka. Allah ci gaba.
كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا.
Allah ce kalla tabbas na haƙƙar mana idza dukkatil ardu dakkan dakka idan aka nike ƙasa nikewa kai ta ma ƙasa wannan nike ta za a yi ta ƙare ai ƙasar ƙasa sabuwa za kawo ƙasar hisabi sabuwa ce ba bayan tattara kowa ƙare Allah ya ce a daftar duka za a ɗauke na haka nasu ma da wata badala daga gada da sama sama ta ko za a canza ƙasa ba nan ba Allah ce za ta badala daga gada da sama wata wata da ne za a canza wani ƙasa a kawo sabuwa ba da ga abin da ake sabuwa za a kawo shi yanzu suka ce ya Rasulullahi an ce za a canza ƙasa aina na sayo mai izin aina mutane suke an ce za a canza ƙasa ina mutane suke ya ce kuma alal jisr gaba ɗaya suna kan saradi ya ce za kwasa gaba ɗaya za kwashi kowa da kowa ɗaura kan can a ka sabuwa a shi kuma sai a maido mu kuma haka za a yi annabi ce sallallahu Allah ma ka yi canza ya canza sabo ƙasa babba wannan ba ya ce ranar da za a nike ƙasa nikewa kiyama kenan waje a rabbuka wal malaku saffan saffa Ubangiji zai zawa wata ta girman mulkin shi wani kiyama bayan an kawo mutum ga mutum ga aljani ga mala'iku sahu sahu ba sa komi sai ta sabi ga Allah subhanahu wataala kur a wannan lokaci ne Allah subhanahu wataala zai zawa wata da girman mulkin shi kur amma ce zai zo filin kiyama tabbas ɗin nan ana magana wani kiyama ne ko ya ce waji a yawma idhin bi jahannam
وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
Na'am.
Allah ya ce waji a yau izin bi jahannam, za a zo da jahannama a wannan rana. Ko za a ta makanin ba idan sami Allah shi ya tafuru ko ta kada ta mai zama gaiza ba. Allah ya ce za a zo kamar kinan wuta wata halitta ce, halitta ce mai suna halitta. Allah ta wata ta mai makanin ba idan sami Allah ta gaizan wa zafira, wai za a ta mai makanin in ta tsinkayi ƴaƴanta daga nesa, sami Allah ta gaizan wa zafira, zaka tana boda tana ƙara kenan ne ma take taje kamar in ta tsinkayi aka ci abinci. Kenan wuta halitta ce, Allah zai zo ta hilin kiyama za a zo da wuta matsayin halitta. Shi ta waje a yi masu za a zo da jahannama a wannan rana. Ruwa musulun nabi ya ce za a zo ta ma'a 70,000 zimam, ma kulli zimam 70,000 malaka juruna. Za a zo da linzami 70,000, ko da linzami mala'ika 70,000 ke riƙe da shi, amma tana ja, suna ja. Wani abin makalmi ba ne ba. Ya ce a ran nan za a zo da jahannama. Ya ce yau ma'izin ya tazakaru insanu wa anna lahu dhikra. Ganin wannan tashin hankali abu ya tabbata a hili, da tun da a duniya dan labari kije iya haka ba haka ba ne ba, yanzu ya ga haza karar a hili, duk labarin da ake ba da za a yi kaza za kaza gashi a gaban ka. Ba magana baka labari kuka imani kan maka imani gashi a gaban ka yanzu. Can duniya ke ban labari, to gashi abin da ake game gashi a gaban shi. Shi mutum zai ga guri da ma ya wa'aztu, da ma ya aiki abin da gama baya, kenan bai ba amfani da wa'azin da gamishi. Zai ga tamani wa anna lahu zikra, da ya wa'aztu yayi aiki da abin da gamishi, kenan da bai ba. Yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati. Mutum zai riƙa tamani tamani, zai ga guri abin da bai wa, dama na aikin kware a rayuwata ta duniya don wannan rayuwata ta lahira, kenan bai yi ba. Yan ake magana cewa wallahi hilin kiyama kiyama an ta tashi, ba magana mutumin banza ba ɗan duniya, kai ma na ƙwaran, kai na ƙwaran. Wala idan kiyama tashi mutum ya ga ashe shi bai komai ma da an ƙara mu dama abin da kai ya ina ga akwai ruwa nake faɗa. Ga wata ruwa tabbatata, annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa law anna abdan kharra ala wajhihi min yawm wulid ila an yamuta haraman fi ta'ati Allah la haqqarahu yawm al-qiyamah ولو ود أنه رد إلى الدنيا كما يزداد من الأجر والثواب. Ruwa ta tabbata kan haka nan cikin sai jami'a Albani tabbatar ingancin ruwaya. Me yake cikin ruwayar? Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa law anna abdan kharra ala wajhihi min wulid, inda wani bawa mutum tun aihuwa ka tun da aka aika da tun aihuwa ka ba wai ka zama katon gaba, a ce tun da aka zo duniya ka wada kai sujada, tun zan waƙa duniya kake sujada, baka tashi ba daga sujada haka tsuwa kana da'ar Allah kan sujada inda mala'ika akan da'a ga Allah ko tun aihuwa kake sujada akan da'a ga Allah tun haka zama tsoho kana da'ar Allah ta wannan sujada. Annabi ce wallahi gobe kiyama sai ka rena wannan aiki. Annabi ce mutum zai rena wani aikin da yayi, kuma wala wudda annahu rudda ila duniya, zai guri da Allah ya maida shi duniya kai ma zidadu min ajr wa sawab, ya ƙara aikin lada da alkhairi. Ya wannan wanda ya newa ana baka misali, to wannan wazai wannan aikin, wannan wai wanda irin wani ibada ce tun aihuwar shi yake sujada ga Allah har ya tsuwa ya koma ga Allah cikin tsaya ga Allah, amma duk wani ibada da yi na ce wala gobe kiyama ya ga gan bai koyi ba. Wato ina ga nabi ba da Allah, ina ga nabi ba. Wannan wani suka ne, wani suka ne ake bana nan na baka misali, misali na baka misali ya kawo kirin diyin da kai ibada a duniya a lahira sai ka kan baka yi ba, kuma zaka gurin a baka dama ka ƙara. Kenan tunda kana da dama ƙarin, kana da dama ka yi, yanzu ya kamata ka yi bakin naka, ka daure ka yaƙi zuciyarka, ka yi bakin ƙoƙarinka magana tunda kana dama yanzu. Ya ce bayan ya ce ya ƙulu ya laitani ƙaddamtu li hayati, da ma na yi aiki don wannan rayuwata. Fa yau ma'idin la yu'adhibu azabahu ahad. A wannan rana ko ta kiyama ai ba mai azaba irin azabar da Allah zai ma bayi, babu tabbacin ta ba, ba mai azaba irin azabar da Allah zai ma bayi a wannan rana. Wala yusiqu wasaqahu ahad. Haka ɗarmin tinkila ɗarmin za a ma bawa a gama hannu da wuya a ɗarme, ba mai ɗarmi irin ɗin da Allah zai sa a wa'yan wuta gidan wuta. Da haka Allah ce ya ayyatuhan nafs mutma'inna. Nan Allah kira rai. Wannan aya lafazin cewa Allah ya kira ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, ya ke rai nutsatsa, irji'i ila rabbiki, ki koma zuwa ga ubangijinki. Wannan a ruwaya annabi ya fasara wannan aya. A ina wannan aya take? Annabi ya karanta wannan aya inda yake ba da labarin ɗaukar ran mai imani. Lokacin da aka zo ɗaukar ran mai imani, mala'iku na zawwa, tawaga ta mala'iku cikin kaya farare fes, tawaga da dama, ba tawaga ta mala'iku za sauko da fararen kaya suna ƙamshi ƙamshi na almiski. Za su zamana a wajen ko daidai kan wannan mara lahiya kun zai mutu. To su ne rakiyar. Shi kuma mala'ikan mutuwa shugaban tahiya yana sabkowa kibta ido bai, annabi ya ce zai ɗauki rai kibta ido ba a yi, zai mai karan a hannun wa'annan mala'iku wanda a hannunsu akwai wanda kaunin aljanna iya kamshi, za su ɗauki wani ran a cikin kaunin su sama da shi. Kuma na makatar ruwa da kwanan anan sama ta ɗaya ana mai marhaban, ana mai barka, ran wani wannan ran na ƙwarai, sama ta biyu har ta bakwai. Ashe Allah ta sa cikin illini ko ta ko amido ran duniya. To annabi ya ce wannan ɗaukar ran da zai ga annabi ka wannan aya, idan mai imani ne mutumin ƙwarai shine wa kan wannan aya za a kira ya ke wannan rai nitsatsa mutumin inna irji'i ila rabbiki radiyatan maradiya, radiyatan maradiya, ki koma ga ubangijinki radiya, kin yarda da sakamako da Allah zai baki. Mana Allah ya yarda ita, kuma ita maran za ta yarda da abin da Allah ya bata. Shine radiyatan maradiya kenan, ita za ta yarda nan kenan Allah zai sakamakon da shi ma ya san ya mana zai gode, zai dangana, zai murna sakamakon da za a bashi, dan Allah ya yarda da aikinta. Za a ba da umarni fadkhuli fi ibadi wa dukhuli jannati, ki shiga cikin bayina na ƙwarai, ki shiga cikin aljannata. Annabi ba labarin wannan ayar za a sa Allah ya ba da umarni an ɗauko ran, sai ba da umarni a sa wannan ran cikin illiyin. Shine illiyin ke wannan kenan, cikin layin rayuka na bayan Allah na ƙwarai, Allah samu a cikin layinsu. Ci gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. فلا اقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة. أولئك أصحاب الميمنة. والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة. عليهم نار مؤصدة.
Allah kai mu insha Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم قد حوائجنا، اللهم قد حوائجنا، اللهم قد حوائجنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.